Allah, masha Allah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahalicin Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na ranar 2 ga wata na 9, watan Ramadan. Bana hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 da shekaru 43, kuma yini ne na ranar 3 ga wata na 4, watan April, lissafi na miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, bana suke da cewa tana da shekara 2000 da shekaru 22. To alhamdulillahi ala ayi halin, cikin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan sura mai girman daraja, Suratul Ankabut, wadda mun yi karatu ciki har mun kawo kan aya ta 41 inda muka yi matsaya jiya. Kuma wannan aya Allah ya bayar da misali na lalacewa da taɓarɓarewar waɗanda suka riƙi wani Allah a matsayin abin bautarsu. To sai Allah yana cewa inna Allah ya alamu, lalle Allah yana sanin ma ya da'una, duk abin da suke bautawa, suke kira, ya abuduna, suke bauta masa, min dunihi, koma bayan Allah, min shay'in, komai ƙarancin abun, komai yawansa, Allah ya sani. Wawal aziz, kuma Allah shi mabuwayi ne fi mulkihi, cikin mulkin Ubangiji. Ba abin da zai buwayi Allah ya gagare shi, inda suka yi a fili ko a ɓoye, haɗin kansu ko mutum ɗaya, to duk baki ɗaya dai Allah mabuwayi ne, alhakim, kuma Allah gwani mai ajiye kowane abu a inda nan ya dace Allah ya ajiye shi. Ci gaba.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Allah ya ce wa tilkal amsalu, waɗancan misalai da Allah yake buga su cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma, ga littafin a hannun bayi ya aiko ta hannun cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma da zai nuno su sai ya yi ishara ta nesa saboda girman darajar Alƙur'ani da yadda darussansa na shiryarwa sun tunkare da yadda alheri ake nema, to sun kai gurin. Sai ya nuno misalan da yake bugawa, inda a misalin nan da ya gabata ya bayyana ƙarara Kwakwalwar mushriki ta fi komai taɓarɓarewa. Kowa ya sani a cikin halitta Allah, Allah ya girmama ɗan adam, don a cikin 'yan adam ɗin ya zaɓi shugaban halittar tasa gaba ɗaya. To wai kuma shi mushriki daga 'yan adam ɗin ko daga aljanu sai ya rasa basira, ya rasa hankali, ya koma mushriki, ya nemi abin da yake kai ba ka ce zai yadda ya ɓata rayuwarsa a kai ba, sai ka ga nan ya ja ya dogara. Wani ya tashi ya lalace a cikin al'umma zai tafi sata, sai ka tara an ɗinka man laya ne da fatar ɓera, wai ɓeran ya gadin saka a ganshi, ko kuma idan ya sata ya suɓuce, da ya suɓuce cikin kariya Allah kwanansa bai kare ba sai ce su ɓera ba dama. To kaga ƙwaƙwalwa mashiriki bala'in da yake cikinta ya ruguje ko ta ina baya da wani ƙarfi a duniya babu, a lahira babu. To wanda ya ɗauki mafakarsa gidansa ya samu tunanin da yake ya yi rauni, wato fiye da duk abin da za a kira shi mai rauni kamar gidan gizo-gizo. To haka din ka tara su, profesa na mushiriki, shehun malami na mushiriki, mai shekara kaza mushiriki, maji ƙarfin saurayi mushiriki, duk sun taru abin da suka tsaya a kansa suna tafiya ne akan wani abin da yake mafi rauni kamar gidan gizo-gizo. Allah ya mana tsari. To shi Ubangiji sai ce wa tilkal amsal, waɗancan misalai na daribuha, Allah ya ce muna buga su ne, nubayyinuha wa naj'alaha, mu bayyana su mu sanya su linnasu dan amfanin mutane muke buga wannan misalai. In mutum bai gane a can ba, a buga mar wani misalin inda rabo sai ya gane. Duk da haka fa sai mai rabo. Saboda haka ya jama'ar musulmi, duk inda alheri yake Allah ya ɗora mu a kai. Duk abin da yake na masifa da sharri Allah ya yi tsawa ya hana mu yi, kuma ya ba mu ji, Allah ya ba mu gani, Allah ya ba mu tunani na zuci, muna iya ɗanɗanawa mu gane bambancin ɗanɗanon ɗaci da zaƙi, zartsi da garɗi da makamantansu. Kuma ya ba mu abin auna abu mu gane a wajen sansanan da za mu yi da hancinmu. Mun san ƙanshi, mun san wari, mun san wato ƙarni, mun san hamami da makamantansu. Duk wayannan abubuwa da Allah ya ba ɗan adam, in ya tattaro su, ya tattaro su, ya tattaro su, to da mai zai auna? Da hankali. Amma in ya rasa hankalin nan, sai ɗebi bayan gida ya sa a bakinsa. Kaga rashin hankali akwai abin da ya kai shi taɓewa. Idan hankalin nan ya lalace, sai ya ƙwalluwa ya faɗa wuta. Ku duba manyan 'yan shi'a da suke babule, kasan ɗan babule wuta yake ɗaɗarawa kansa. To kaga hankalin mashiriki ya kasa kasau. Kuma idan mutum baya da hankali, ya buɗe baki ya magana, sai ka tabbatar mahaukaci ne. Misali a Najeriya a cito, ya al'ummar musulmi, idan an zaɓe ku, kun ci kansuloli ko kun ci wakilan zuwa gidan gwamnatin jihohi, ko kun je ta tarayya a matsayin masu shawara akan dokoki, ko kun je an kira ku dattijan ƙasa. To da yake ƙasar Ta Najeriya akwai albarka ta addinin Musulunci. Akwai wanda ba musulmin ɗin ba ma sun kwaikwayi mai da hankali a inda suka ja suka tsaya, ko da sun kira shi addini ko ra'ayi. Tun an tattara 'yan majalisar a Najeriya, sai a ce to, tunda musulmi ga ku da yawa, a muku masallaci. Don haka masallacin 'yan majalisa, jama'a, wanda dai yake a wannan unguwa ta masallaci, me sanadinsa zuwa Abuja in Abuja ce? Zaɓe ne ko ba zaɓe ba ne? Akwai ɗan majalisar da ba don zaɓe ba ya je Abuja ɗin? Sanda suke zuwa Lagos aka yi masallaci a unguwar 'yan majalisa, akwai ɗan majalisar da ya je Lagos ɗin ba don zaɓen ba? To aka zo aka ce to, ina imamu? To duk wanda za a zaɓa, kar ku ɗauki mai buguwa da giya, kar ku ɗauki ɗan wiwi, kar ku ɗauki mai shan zakami. Don wayannan duka, da giya ɗin da wiwi ɗin da ƙwaya da zakami, naman cinya suke taɓawa ko fatar jiki ko ƙwaƙwalwa? To idan ƙwaƙwalwa ta taɓa, na hankali? To in kuka ɗau mahaukaci kuka sa ko da a guri mai daraja irin na limanci ne, sai an nasu ba shi kuɗi, sai 'yan kwaminis su ba shi kuɗi, sai su ce yawan musulmi ya dame su. Tun da kai ɗan kwaɗayi ne, ka taso tun kana yaro kake cin ƙamama, nawa za a baka kawa musulmi cikas? Don suna ganin girman liman. Sai wayanda ba musulman ba sai su tara wanda bai isa ƙuri'a ba, su ce kowa ya je a ce ya isa ƙuri'a. A ce me yasa kuke haka? Ya ce to ba su da ƙuri'a. To su waye masu ƙuri'a dandazo? Mu musulmi. Ta ce to yanzu da waya za a ruɗe su kasi zaɓe? Sai a ce a samu ɗan ƙwaya wanda ya bar Allah, ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bar mutunci, ya bar daraja. Ku ce ran jama'an ya zo ya huɗu ba ya ce ya ku musulmi ku daina zaɓe, to albarka. Saboda ka ba masifa irin rashin hankali. To wanda kuka ji ya faɗa haka, to wanda suka aiko shi ba ɗa ba jika, suna baƙin ciki da yawan da Allah ya ba mu. Allah, wannan yawa da ka ba mu, muna yabanka ya Ubangiji, muna godiya a gare ka ya Ubangiji. Allah ka ba mu gagaruman nasarar zaɓe. Duk wanda yake son ƙuri'anmu, Allah ya sa mu ga aikin da yake yi wajen ai ƙuri'a. Ina kira ga al'ummar musulmi, 'yan communist da 'yan shi'a marasa yin zaɓen nan da sauran lalatattu sun nemi ɓata gari a cikin munafukan musulmi, sun biya su kuɗi wai su je su riƙa ce wai kakku zaɓe, har da 'yan masu jam 'yan majalisa. Da kai da 'yan majalisa in ba zaɓen da ba ka da mamu, kai hauka da ciwo yake. Allah tsare mu. A gaba ce wa ma yaqiluha, in muka buga misali mai amfanin nan linnasu dan mutane, to ba wanda zai wato fahimci misalin da muka buga. Alkur'ani kenan, Allah yana faɗa ya ce illal alimun, sai masu ilimi. To dan Allah mahaukaci ma na cikin zurin masu ilimi? Wa ma ya aqiluha, ba wanda zai hankalce shi. To tunda aka ce hankalce shi, to mara hankali ko ban da shi. Ci gaba.
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Thumma shara'a ta'ala, sannan sai Allah maɗaukakin sarki ya shiga fi tasliyatil mu'minin, wajen bayar da darasin da zai kwantar wa masu imani hankali. Ba da an amara aminanin, ba da an amara al-khalqa, Jami'an, bayan Allah ya ba halitta gaba ɗaya umarni, to bil imani, cewa kowa da kowa, mutane, aljanu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mu kadaita Allah da ibada. Wannan umarnin ya haɗa kowa da kowa, ko ba haka ba? To sai wayansu suka kafirce, sai suna faɗa da musulunci, sai suna yaƙar musulmin. To falam ya'til kuffar, amma kuma wanda suka kafirta so ba su zo da umarnin da Allah ya bayar a yi ba, bima amarahum rabbuhum bihi min al-imani, abinda ubangijinsu, ubangijin masu hankalin ya ba da umarni da a yi shi na daga imani, sai musulmi mumine Allah ya taimake mu muka yadda. Sai kafirai ba su kawo nasu abin da aka neme su da shi ba. To shi kenan, tun da ba su kawo ba, da abin da aka tanada na su zo su yi su samu fa'ida daga raɓasar imani, to suna su sun yi asararsa. Fa'in lam yuminu, to in ba su yi imanin ba, komai haukar da suke, kasu zaci fa za su cuta wa Allah. Wala ya duro zalika, wato fi menene, fi yaqinihim, fi yaqinikum wa imanukum. Jama'a, da Allah ya umarce mu mai imani gaba ɗaya da halitta, sai Allah ya ɗauko imanin da musuluncin ya bamu. Yanzu da Allah mun yi azumi yau, mun yi na biyu ko mun yi salloli cikin dare da yini, mun yi asha, mun yi shafa'i da wutiri, mun yi hailala, mun yi istighfari a tsarin shari'ar Allah, ba tsarin 'yan bidi'a ba. To ba kwa jin akwai wanda da rana bai azumin ba? Ba wanda bai sallar ba su? To mu ya taba namu? Idan an zo za a ba mu ladan sara ranar tashar kiyama, zai iya wuru-wuru a rubuta sunansa duk da bai yi ba. To saboda haka ko sun ƙi bin imanin da musulunci, ba za su yi tasiri wajen yaƙininmu da Ubangijinmu ba. Mutum ya kwana rawar dodonsa ta ƙare a kansa, in ya soki musulunci ya ƙare a kansa, kan ya rufe baki wa'yansu kuma suna karɓar kalmar shahada suna shigowa. Allah ya ƙara mana imani. Ci gaba.
خلق الله السماوات والأرض.
Khalaqallahu samawati wal arda bil haqq. Allah ya halicci sama da ƙasa, ya halicci samai da ƙasa bil haqqi, da mallakarsa, kayansa. Halkan sama da ƙasa na Allah ne, abin da yake tsakaninsu na Allah ne. Mulkan, dukkan talikai Allah ne mallake mu. Wa abida, dukkan talikai Allah ne abin bautawa mu da gaskiya. Saboda haka yace khalaqas samawati wal arda, ya halitta sammai da ƙasa bil haqqi, da haƙƙinsa, ba kayan wani a ciki. Inna fi zalika, lalle cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu, la aya, wallahi akwai aya, alama da take nuna cikakken ikon Allah wajen sama shekara miliyoyi. Wani gurin bai yi gwaggociya ya a ce yau rana komin da take gudana a kai ko farin wata, wato ta zame daga kan layin, ta rikici, ba a yi haka ba. To kasan ikon da ya riƙe sammai, ikon da ya riƙe ƙasa ba ta ɓirme ba, ikon da ya sa dukkan damuna in mun yi shuka ƙasar ba ta sane ba, za a samu abinci, za a samu ruwa. Kai jama'a, akwai wanda ya ajiye wannan abin a ciki. Waye? Ubangijinmu ne Allah. Saboda ka duba sammai da ƙasa da abin da yake tsakaninsu ya tabbatar mana da ƙarin sanin cikakken ikon Allah. Da ka wannan abin ya yi nuni bisa ga ƙudurar Ubangiji da cikakken ikonsa.
Shi ɗaya ne a zatinsa, shi ɗaya ne a cikin aikinsa, ba mai taya shi tun da gajiyawa ba ta shafar Allah. Allah shi kaɗai yake a cikin sunayensa da siffofinsa, baya da takwara, ba mai kama da shi. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Inna fi dhalika, lalle cikin wancan bayani, la'aya, akwai alama mai nuni zuwa ga cikakken ikon Allah maɗaukakin sarki. Amma kowa ne zai gane? Sai Allah ya ce lil mu'minina, ga masu imani. Allah maj'alna minal mu'minina waj'al ahlana minal mu'minat. Ci gaba.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
To jama'a, addinin Musulunci addinin ilimi ne, addinin karatu ne, banda jahilci a tsarin Musulunci. Zama ba karatu ba tsarin Musulunci ba ne. Allah ya umarci cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da faɗar maɗaukakin sarki cewa utlu ma uhiya ilayka min alkitab, ka karanta ya Annabi Muhammadu, ya Rasulallahi, ma uhiya ilaika, abinda aka yi wahayi zuwa gare ka, min alkitab, na daga littafin nan sananne, Alqur'anul Karim. Wato ka karanta shi, ka yi ibada da karatun Alƙur'anin ilallah, zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Idan mutum ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, dukkan harafi na hurufil hija'iya na ciki kowanne sai an baiwa mai karatun Alƙur'ani lada mai daraja 10. Saboda haka karanta Alƙur'ani ibada ne. Allah yana yayi bala'o'i da masifu. Duniya ba za ta zauna lafiya ba sai da ilimin Alƙur'ani, don Alƙur'ani ne wajabta mana kaɗaita Allah da ibada, ya haramta shirka, ya wajabta mana gaskiya, ya hana mu ƙarya. Alƙur'ani mai girma, a ciki Allah ya wajabta mana riƙon amana, ya hana mu ha'inci. Allah muna yabanka, muna godiya gare ka. Duk abin da yake na alherin duniya da lahira, jama'a, yana cikin Alƙur'ani mai girma, kada mu sakaci. Sannan kuma idan karatun an karanta, an fahimta, wato an sa shi cikin aiki na umarnin ku yi kaza, an nesanci abin da Allah ya hana na hannun Ubangiji, ku bar kaza, to aiki da na kan gaba bayan imani ya tsaya, sai Allah ya ce wa qimis salata, kuma ka tsayar da sallah. Goshin da babu sallah goshin jaki. Allah ya mana tsari. Da yanda mutum yanzu yana cika maka baki, idan ka ji ya taba sallah, to tattara naka ya naka ka gudu, ka ya shafa maka bala'i. Allah ya ce da Annabi wa qimis salata, ka tsayar da sallah. Inna salata, tabbas sallah, tanha anil fahsha'i, tana hana aikin alfasha. Sallah na hana liwaɗi, sallah na hana zina, sallah na hana sata, sallah tana hana duk abin da za ka a ce masa munkar, abin da yake abin ƙi, abin ƙyama shar'an, a shari'ar Musulunci. Wallahi tallahi sallar gaskiya na hanawa. Zai ku duba taron da muke na tafsirai, idan ka ga mutum miliyan na tasowa daga gurin tafsiri, wallahi sai a zo a yi yau da safe a koma a tafi ba kukan yankan aljihu. Sallah ta hana sata. Ku duba yadda muke zaune cikin nutsuwa, da dogo da gajere da gwaggwaba da arafiya, duk wani baya tarewa wani ganin gabansa, don muna tafiya a tsarin Ubangijinmu wanda ciki ba tuka da warwara. Allah muna yabanka, muna godiya gare ka. Alhamdulillah rabbil alamin. Da haka wallahi lokacin da wato makaryatan duniya na ƙarshe suka yi ihu a duniya, suka yi ƙarar corona, sai suka ce a daina sallah. Wallahi sanda suka faɗa da farko, wallahi a zatona ba za a samu musulmin da zai yadda ba. Allah haka da nake tunani.
To da na ga wane ya yadda, wance ta yadda, ba ma wai yaddan ba, har ma ya ce a suka ce a ba su kuɗi su je su yaɗa. Suna ce a daina sallah, a daina karatu, a daina kaza kaza kaza. Wallahi waccan muguwan murya, waccan muguwan murya, banda tausayi irin na Ubangiji da ya bar ƙofar tuba a buɗe, wallahi da wanda ya furta ta shi da alheri har abada. To don haka duk wanda Allah ya sa shaidan ya rufe mar basira ya shiga waccan mugun ciniki, to tsawon ran nan da Allah ya ba bawa filin tuba ne. Maza maza a dawo gida, kada a makara a halaka. Allah ka ƙara mana imani. Saboda haka duk wanda ka gan shi baya sallah, to banda shi a shiga aljanna a lahira in ya mutu baya yin. Ga yawa kowa gaban ka gaɗi, kuma sallah magani ce. Sai ka ji zuciyar mutum tas. In ka ga mutum na sallah ka nemi kan gadonsa ka rasa, to ce ne kai wane e aka kai sallah e karanta Fatiha mu ji. Wallahi wani tun a iƙama za a sau hannun juna. Ko ba wanda bai iya iƙama ba, aka san dai ba farilla ba ce. To aya ta ɗaya cikin ayoyi bakwai na Fatiha, wallahi za a iya samun ɗan shekara 60 ba zai iya ba. Ko ba za a iya ba? Tab, amma ko an yi zaman banza. Ba don ƙofar tuba na buɗe ba, da an halaka. Don Allah komai girmanka, komai kuɗinka, komai kaza, a koma makaranta, a ɗau malaman sunna su koyar da jama'a Fatiha da surorin Alƙur'ani. Alheri na ciki na duniya da na lahira. Kar ka ce kai wai, kar a ce wai baka iya ba. To iya ajima in ka iya din. In baka iya ba, me damuwa ka koya? Ba wata damuwa. Saboda haka jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlimna khairan minha. Kowa ya gani kuma ya ba da shaida irin haɗuwar kai da Allah ya bamu, muka yi himma don zuwa karantar da Alƙur'ani mai girma. Allah da muka samu malami masani yana gugar malami, sai da bana sai da muka tura mutum 570. To a cikin 570 ɗin nan akwai shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa, Sheikh Malam Siraju Alhaji Sabo. Kullu nafsin dha'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
To Ubangiji madaukakin sarki cikin shiriyar da ya saukar mana a littafinsa mai girma Alƙur'anul Karim ya sanar da kowane rayayye kar wani ya zaci ya zo duniya kenan. Ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai numfashi. Allah da ya numfashi ya bamu ya ce za'iqatul maut, mai ɗanɗanar mutuwa ce. La ilaha illa huwa, an kaga ka kwana to kwana da Allah ya ɗeba wa bawa bai ƙare ba. Wanda kwanansa ya ƙare ran nan zai kwan a kabari. In ni ne, in kai ne, in ke ce, in ku ne, in mu ne. To Allah ya karɓi ran wato Alhaji Sirajo dan Alhaji Sabo, shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa. Ma
Allah ji kanshi da rahama.
Nasarawa kana taɗin malamai na gaskiya masu riƙon amana, sai sunansa ya fito, kuma ba wai a bakinsa ba, a bakin mutanen jama'arsa. Allah mai iko zai tashi sai zama garin nasu da sauran jama'arsa aka yi shiri gaba ɗaya aka je a yi mabban kwana zai tafi.
Mala Allah ya ba da sa'an nasara. Mala Allah ya sa kai dace. Ashe dacen na shiga aljanna ne insha Allah. Jama'a, wannan duniya ta yau, wallahi wa'yansu yanzu haka an kai musu mamaya, an kashe su a tawagar barayi, kuma mutuwa suka yi. To sai gashi a daidai wannan caɓaɓɓen zamanin ga wasu, zamanin mai haske insha Allahu gare mu, sai gashi shi ya tashi zuwa karantar da Alƙur'ani mai girma, tafsirul Ƙur'anil Karim, wanda bana shi an tura shi Damaturu ne, babban wato birnin jihar Yobe ya tafi. Dan agajin da aka turo daga Yobe, Mala Adamu, shi ma ya cimma ajali. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa sun huta. To duk inda za su sauka sai a yi musu masauki gidansu. Mai mata biyun yana so ya je da biyu ko uku ko hudun ma ko ɗaya, to akwai gurin da za a sauke shi da iyalinsa. To ya tafi da iyalinsa, alarammansa Malam Idris Isa Yalwancan dan, shi ma ya tafi da nasa iyalin. To ita ma ta cimma ajali. Saboda haka su uku kwanansu ya ƙare yau, kuma dama yau ɗin Allah ya ba su, kuma ba dama su mutu jiya, kuma ba za su iya kaiwa gobe ba. To tun da lokacinsu ya yi, sai Allah ya zaɓa musu lokaci mai haske, sanadi mai daraja, tafiya karantar da Alƙur'ani mai girma a watan Ramalana. Dukkansu sun samu haɗarin mota, kowa na ɗauke da azumi, kuma ba fashewar taya ba, ba wani kwazazzabo suka taka ba. Kawai da kwanan ya ƙare, ana zuwa daidai inda nan za a ɗauki ransu, sai motar ta saki hanya. To a nan aka yi ta. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta, Allah ya karɓi kyawawan ayyuka, Allah ya yafe kusakurai. Ubangiji ya sanya suna daga cikin nagaba ranar tashi alƙiyama, masu jagoranta bayan Allah shiga aljanna. Allah ka sa da mu ciki. Allah ya jibinci al'amuransu bayansu. Jama'a, da ni da ku, na san mun jijjiga. To amma ai na karanta mana ayar Alkur'ani mai girma ko da ai mun san da maganar mutuwa din. Wa zai rudi kansa ya ce ban da shi a ciki? To mu da yake da sauran rayuwar tamu, Allah ya ba su masu masu addu'a, mu yi ta musu addu'a. Ba abin da mamaci yake so kaman addu'a irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Allah ya ji kansu, ya rahamshe su, ya sa sun huta. Allah ka ba mu guzurin tarar da su. Allah ka sa mu wanye da duniya lafiya. Wannan mutane sun samu tarihi gangariya. To a gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce, inna salata, lalle sallah, tanha, tana hana masallaci, anil fahasha'i, ta hana shi luwaɗi, ta hana shi zina, ta hana shi sata, ta hana shi da aikin alfasha. Amma fa sallar gaskiya, in ka ga wani musulmusul na janjaba sallah yana sata, to sallar tasa a je a duba ba ta yi ba. Yawa komai sallah idan yana shirka, ina sallar? Ba su ne suke zuwa gurin bokaye su ce su ba su fata jinjiri su laya kar a kama su ba? To wannan ina ya ga sallah? To karka ce a shi ma yana sallah, a munafiki ne. Yawa, sallah ba ta haɗuwa da sata. La yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Barawo baya iya sata daidai lokacin da yake sata a ce yana da imani. Annabi ya ce ba a haka. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci ba zai iya yin zina Daidai sanda ake zinar yake yin ta, a ce yana da imani, sai an cire imani. Saboda haka tsautsayi ne, yana neman wanda zai kashe. Sata, zina, luwaɗi, to wanda zai aka ce sai an cire imanin can cak, an bar shi tsirara, ita ma an cire. Ku duba sharri irin na shaidan. Akwai hikaya da ta ce idan ya kakkaɗo kansu da mazinata da 'yan luwaɗi da mazan da mata, ko mazan zuriyan ko matan zuriyan, idan suka zo suka tuttuɓe za su yi, sai ya gudu, sai ce ba zai iya ganin mugun ganin nan ba. Shi ne fa ya haɗa. To sai imani sai ya tashi ya bar su. Sai sun gama, kasan su mazinatan sukan kai kaman kwana 20 suna yi ba su gama ba, ko ba sa daɗewa haka su kashe aljannar jin daɗin, ko na kwana ma 20 baya kaiwa, sai 10, sai 5, sai ne kwana awa 24. To sai awa 10, 5. To da Allah, mazinaci, mazinaciya, a je a yi tunani a tuba. Kar ku kasara kanku da kanku. Kuma Allah baya wasa da kowa. A je a koyi karatun sallah, a san farilla, a san sunna, a san mustahabi. Idan sallah ta yi kyau, barna ta tafi. Saboda haka za ku ga Iblis da magoya bayansa sai su ce kar ku riƙa karanta fiqihu. To baya son ka san sallah. Yawa ɗan tatsi ne, ka san hawan hawa ne. Wani sai ya ce ban da karatun hadisi. Baya son ka san sallah, baya son ka san azumi, baya son ka san bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma sai ce shi karatun Alƙur'anin kayan da za a tuɓe tsirara ne a hau tsamiya ko a yi rubutun ƙur'anin da jini a Islam. Kaga shawarar Iblis ce. To don Allah, masu wancan batan kai, ko a ina suke, muna kiransu da sunan Allah su dawo zuwa dinin lahi, shine al-Islam. Allah ka keɓo bayi, Allah ka rushe yaudara. Shi yasa duk lalatacce idan ka zuba mar ido zaka ga wannan wancan bai kamata ya zama malamin ka ba. To mutum ne aka kama shi da kasuwar tallan fidda aljani ta je musu, yana ciki. Kasuwar 'yan zagin maluman farko, sunansa na ciki. Kasuwar zagin sahabban manzan Allah, sunansa na ciki. Kasuwar kama mutane su zama bayi a ruɗe su a ce za a kai su wanke Ka'aba a karɓi kuɗi, sunansa na ciki. Ko kuma katarar sunansa na ciki, yana baka labari wai yana hira da wani aljani daga Madayana, sunansa na ciki. Amma duk da haka, wane limamin ka kenan, a nan kake ɗaukar karatu, har ka ba ganganci. Gangancin mai wannan fa sai ya ɓata man duniya, ya ɓata man lahira. To ina dabararsa? To Allah ka keɓo bayi su gaba a yafe mar. To ya ka ga ranar sallah, kai ba da banza ba Yahudi ya ƙi jinin sallah. Da haka ɗan corona ya kai mata hari, Allah ya rushe shi. Kuma sallan nan a yi ta da shallaliyar zuciya, mutum na iƙama hankalinsa na wani guri, a ce yana sallah mai kyau. Wa qimis salata li dhikri. Allah ce kuma ka tsayar da sallah domin tunani ni Allah, in ji Allah. To kaga wala zikrullahi, wallahi tuna Allah a cikin sallah, tuna Allah a cikin azumi, tuna Allah a cikin zakka, tuna Allah a cikin kyautar da za mu yi mu zama khalisan liwajhillahi. Duk abin da za mu yi ya zama Allah muke tunawa. Akbar, shi ya fi girman daraja da samun lada, da in ba tuna Allah ɗin ba sallar.
Har yanzu ambatan Ubangiji, abin duk da ba ambatan Ubangiji a ciki ya rushe. Dala da wace kalma ake yin kabbara harama? Allahu Akbar, sunan waye? To kaga ba ambatan sunan Allah, ina sallah? Shin kabbara harama ta zo a mustahabi ko a farilla? Ai sallah ba niyya. To zaka ga duk lalatattun nan, wata ran su soki sallah, wata ran su ce mata su yi ta da janabarsu ko suna jinin haila, wai dai su bi su daddatsa, su daddatsa. Kuma sun ga nasara tana tunkarar musulmi a duniya gaba ɗaya, har musulmi ya kai wakiliya, sannu ba ta hana zuwa majalisar Amurka. Sai suka ga to suna dafifi, suna haihuwa, ba luwaɗi, ba zina. To sai su je su ce musu, ku daina ƙuri'a. Yawa, to wai aka ga daina ƙuri'a, sai a ce to ɗan luwaɗi ya cika. Wane kai, ba ɗa ba jika. Tanakahu tanasalu fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamati. Jama'a, kowa mai aure na musulunci, aure mai kyakkyawan manufa, mu aura dan mu haihu, albarka aure haihuwa. Allah ya ce fa inni tabban ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mukathirun bikumul umama yawmal qiyamati. Wala zan yi tutiya da yawan al'ummar musulmi ranar tashi alkiyama. Amma ko a nan duniya din dala, in ba dan musulmi sun taru wani guri sun yi haɗa kai ba, sa ci zaɓen su shiga a majalisar Amurka? Ba su da kowa, ba su yi ƙuri'a ba sa shiga. To kaji wasu sun raba musu kuɗi, wasu yi talla, wasu wai ku daina ƙuri'a. Ko da ma ko kuna so ku yi ba kwana, wataƙila ranar ƙuri'a ma ka bugu da giya, sai ai a gama ma baka sani ba. Allah ya kiyaye mu. Wallahu ya alam ma tasna'un. Jama'a, ko a fili ko a ɓoye, in za mu aikata aiki, mu aikata mai kyau, mu yi da kyakkyawan niyya, mu yi muna masu tauhidi, muna masu gaskata Allah a zuci da baki da aiki, da ƙasarmu da inda ba ƙasarmu ba, da titin moto, da cikin gidajenmu, da cikin ɗaki. Wallahu ya alamu ma tasna'un. Allah ya san abin da kuke aikatawa. Allah ka ba mu ikon aikata abu mai kyau. Allah ka karɓa ka sa mu ga da kyau duniya da lahira. Ci gaba.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد، وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
To, Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuna mana zo mu duniya dai mun zo ne don bauta wa Allah da addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam. Jama'a, wanda ya ɗauka cewa ya zo duniya ne a riƙa gaddama ana musu, anya ya fahimci manufa rayuwa? To, Ahlul kitabi Yahudawa, Allah ya ba su littafin Attaura, sun zama 'yan baya ga dangi, sun ƙi aiki da Attaurar. Da yanda aka yi kututun muguntar duniya, in an wacika sai ka ji sunan Yahudu a ciki. Allah ya bayar da littafin Injila ga Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Nasarawa daga ƙarshe sun zama 'yan baya ga dangi. Saboda haka ahlul kitabu ba aiki da Attaura, ba aiki da Injila. Ga littafin da yake yanzu daidai lokacinsa ne, ya ƙunshi Attaura, ya ƙunshi Injila ɗin, Alƙur'anul Karim, an kira su sun ƙi shigowa. To sai su ce to a zo a riƙa musu. Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi, kada ku yi ta jayayya da Ahlul kitabi, ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani. Amma ba za ku bari su ta'adi su fantsama muguwar magana kuna ji ku shiru ba, illa billati hiya ahsan. Takaddama ku da su sai dai ga karantar wannan maganan nan Ta isar da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da lafazi na gaskiya, da lafazi na wato cika alkawari da riƙon amana, ba ashar, ba ƙarya, ba ƙage. To in za a yi jayayyar, to ku riƙe gaskiya da abin da yake ahsan ɗin nan, da shi za mu yi jayayya da su. Ka san kuwan gaskiya aka zo aka girka ta, to ina ƙarya? Ita kam ta halaka. To sai dai wato da gaskiya, amma ba ku ce wato ku kira su ilallahi, zuwa ga Allah, bi ayati. In ya ce bari ya danna ashar, bari a zo a yi tsiya, ka ce a tsaya ka ji. Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a." To in yayi ashar sai mu ce tsaya tsaya, ba ashar ba kyau, Allah ya hana, bari mun fasarta maka kalmar tauhidi kaji. To wannan ahsan, sai mu yi musu raddi da abin da yake mai kyau. In sun ce ka ai gaskiya, mu ce jama'a, gaskiyar ita ce daidai, ita ce da ribar duniya da ribar lahira. In ta ce musulmi ya ɓalɓalce, ya ƙi sana'a, ya ƙi zaɓe, ya ƙi siyasa, ya bar musu fili su ta'adi, mu ce ƙarya kuke. Yawwa, illal na zalamu minhum, sai dai wayanda suka yi zalunci daga cikinsu, suka ce duk da faɗar gaskiyar da kuka yi, duk da fitowa kuka yi abun nan akan tsari, suka ce bari su ɗauko makami su dake ka ko su maka wani abin da ba daidai ba, to nan fa in ba a gatari ba a ƙota. Yawwa, wa ƙulu, kuma kakku shiru da wa'azi ya al'ummar musulmi, kuma ku ce wato menene? Yawa, muna ba ku labari cewa mu musulmi amanna, mun yi imani, billazi unzila ilaina, da littafin nan da aka sauka zuwa gare mu ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani, littafin Allah, mu mun yi imani da shi. Wa unzila ilaikum, duk abin da tsantsar Attaura ta faɗa banda jagwalgwalanku, to wannan ma mun yarda da shi don zancen Allah ne, gurin jagwalgwalanku naku. Yawwa, wa ilahuna wa ilahukum wahidu. Muna tabbatar muku in dai bauta ne za wa Allah, to abin bautawar mu mu musulmi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wa ilahukum, abin bautawa ku kuma, kamar yadda Annabi Isa dan Maryam ya ce, ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ban gaya wa Yahudu komai ba sai abin da Allah ka umarce ni da shi, anibudullaha rabbi wa rabbukum, cewa ku bauta wa Allah Ubangiji na ni Annabi Isa kuma Ubangijinku. Kar ku ce min ni ne Ubangijin, kar ku ce min ni ɗa ne, da ni da ku Allah ne Ubangiji na, Allah ne Ubangijinku. To in suka faɗi wannan a cikin Injila, za mu ja da su? Yawwa, in aka kawo kalmar tauhidi a cikin Attaura, za mu ja da su? To duk abin da yake na daidai, to wa ilahuna wa ilahukum wahid. To ko mun yi, mun yi, mun yi, ku zo ku musulunta, mai sallah tare, mai azumi tare, mu faɗi gaskiya tare, mu daina yaudara. Ko har kun ware wani kwana a wata sa'a a cikin shekara, kun ce wai April Fool, wai akwai wata yaudara a watan April. Da Allah mu a kyauta ido ma akwai inda yaudara ta halatta a Islam? To in ku kuna wancan rudu, wa nanu, alhali mu al'umar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lahu, ga abun bauta wannan namu guda ɗaya, wa ilahuna wa ilahukum wahidun, to lahu muslimun, mu musulmi ne, mun mai kauya ga Allah. Saboda haka a ce da musulmi da kafiri, da musulmi da Yahudu, da musulmi da Kirista ɗaya ne? To kaga ba ɗaya ba ne. Ba masu karɓo kuɗi suna yaɗa wannan yan Kirislam.
Jama'a, akwai wani addinin Kirislam? In Islam, Islam, in Kiris, Kiris. Yawwa, Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu duniya da lahira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wayannan bayan Allah da suka koma ga Allah, da wanda suka yi rauni, da wayanda suka yi hadari na tafiyar su Malam Musa, da dukkan musulmi a ko ina yake a duniya, Allah ya ji kansu ya rahamshe su. Mu da muka saura raye, Allah ya kyautata mu bayan tasu. Gaba ɗayan mu Allah ya haɗa mu a gidan aljanna Firdaus da rahama ta sa. Allah za a yi addu'a haɗa su duk gaba ɗaya a nanata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu. Allah ka ji Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ka ji malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka lulluɓe su da rahmarka. Allah ka sa aljannar Firdaus ta zama makomar su na baki ɗaya. Allah ka tayyaba zuriyarsu.
Amin.
Allah, muna roƙonka, malam da yake jagoranci mu yake gabatar mana da wannan karatu, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara masa imani.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka ji kan mahaifansa.
Amin.
Allah ka nawwara kabarinsu.
Amin.
Allah ka sa aljannar Firdaus ta zama makomar su na baki ɗaya.
Amin.
Allah, muna roƙonka, shugaban majalisar malamai ta jihar Nasarawa
da su Malam Adam da wannan baiwa Allah da suka koma ga Ubangiji, Allah ka gafarta musu, Allah ka karɓi bakoncinsu, Allah maɗaukakin sarki ka haɗa mu aljannar Firdausi gobe kiyama. Ya Allah, muna roƙonka, dukkan mamatanmu waɗanda suka koma ga Allah da imani, Allah ka gafarta musu, Allah ka haskaka kabarinsu. Idan ajalin ya zo, Allah ka ba mu ikon cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka sa kabarin ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashin alkiyama, Allah ka ba mu ikon karɓar littafin mu a hannunmu na dama. Allah ka yi mana arzikin shiga aljanna Firdausi gobe kiyama. Allah, muna roƙonka, Allah ka karɓi azuminmu, Allah ka karɓi ibadodinmu, Allah ka sa mu dace a wannan wata. Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu ikon yawaita ayyukan alkhairi. Allah ka ba mu ikon yawaita ayyukan alkhairi cikin Ramadana da bayan shi har ƙarshen rayuwarmu. Malamin kuma da malam ya ayyana cewa zai tafi wato Damaturu don gabatar da tafsiri, Malam Umar Husaini daga Dangi, da zai je ɗora a wajen da shi Malam Siraji zai je tafsirin, Allah ya bashi nasara. Sauran maluma da malam ya tura su wurare daban-daban, Allah ka ba su nasara. Ubangiji, muna roƙon ka ba mu ikon aiki da abubuwan da maluman mu suke karantar da mu. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka zaunar da ita lafiya. Wannan jiha tamu da garuruwanmu da unguwoyinmu, Allah ka zaunar mana da su lafiya. Allah ka ƙara mana albarka. Allah ka wuce mana gaba a dukkan al'amuranmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.